Muke ciki a wannan ƙasa tamu mai albarka, Najeriya, muna fama musamman ta ɓangaren mu musulmi, musamman musulmin ma masu da'awar sunna da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fama da kaucewar tunani da zautuwar hankali da rashin tsayayyen al'amari da rashin samun hanya ɗoɗar wadda za ta kai mu ga gaci, da rashin tantancewa tsakanin matsayin demokuraɗiyya wadda ake tsaida shugabanci ta ƙarƙashin siyasa wadda tsarin kafirci ya gina ta, da kuma alaƙa da ɗan kaso da wani ɗan abin da ke sanyawa ɓangaren musulunci ya gane meye matsayarsa a cikin harkar siyasa. Da haka da dama tunaninmu sai yake dabaibayewa game da abin da ya kamata a ƙulla, da yarjejeniyar da ya kamata ta kasance, da haɗakar da ya kamata a samu, da irin matsayi da ya kamata ya zama akwai tsakanin ƙungiyoyi na musulunci da ƙungiyoyi na siyasa, tsakanin shugabanni na tafiyar musulunci da kuma shugabanni na jam'iyyoyin siyasar demokuraɗiyyar kafirci. Sai ya zama ba a barinmu da komai sai faɗa da junanmu, ba a barinmu da komai sai ƙin biyayya ga shugabanninmu na addini, ba a barinmu da komai sai dai a yi mana wakaciwa tashi, ba a barinmu da komai sai dai mu gama ruɗa kanmu, mu hayaƙa kanmu, in mun tambayi kanmu mafita, kowa sai dai ya ce babu. Domin duk wanda ya kawo mafita, aikin ɗan uwansa na farko wance kalar da mafita. Saboda me? Tun farko ba a gane ina matsayin demokuraɗiyyar, ina matsayin ƙungiyoyin siyasar, ina matsayin ƙungiyoyin addinin, ina matsayin shugabannin ƙungiyoyin addinin. Rashin tantance wannan al'amarin shi yake sa muna shiga damban-damban, shi yake sa muna rasa ajanda, muna rasa tsari, shi yake sa ba ma iya haƙuri da shugabancinmu, musamman da musulunci, ba kuma ma iya basa goyon baya, ba ma iya ba shi aran ra'ayinmu, ba ma iya ba shi aran fahimtarmu, ba ma iya ba shi aran amana da jingina masa alhaki, kai ba ma iya ba shi aran ko da ƙuri'a ɗaya a cikin ƙuri'a 10. Wannan yasa ya zama dole a kanmu mu koma mu waye musulunci idan mun san tarihi, idan kuma jahilci na damun mu tsima.